Yanzu malamin makaranta mai kishin ƙasar zai sa wa yarinya sharaɗi ko ta yadda ya zina da ita ko ya kada ta a jarabawa? Yanzu mai yana da kishin ƙasarsa zai aikata wannan? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Soja ya zama mai kishin ƙasa zai iya ba da rayuwarsa ya kare ƙasarsa? Soja mai kishin ƙasa za a samu bandits su tarwatsa jama'a, mata da yara su zo a guje su same ku a junction su ce ga bandit can, ku kuma kowa da AK-47, su ba su da komi, yara da mata, a zo a kawo tallafi. Ya ce me? A ce bandit, ya ce inna lillahi, shi ma ya zari bindiga sai shiga daji da gudu. In akwai kishin ƙasa za a yi wannan? Ba za a yi wannan ba. Idan kana da kishin ƙasa za ka sace kuɗin talakawan jihar ka a matsayinka na gwamna? Asibiti ba magani, mata na mutuwa saboda kuɗaɗen yan kaɗan, za a iya ceton rayuwarsu? Ka bar al'ummar ka da jahilci, ka bar su da talauci, ba ruwan sha, ba kaza, ba kaza, ga kuma arzikin rijiya ta bayar guga ta hana, ka kwashe ka tafi Paris ka sai gida ko ka sai gida a London don kai ne tambaɗaɗɗen Allah duniya da lahira. Idan kana da kishin Najeriya za ka yi wannan? Kana da kishin Najeriya, kana sanata, za ka sace kuɗin ƙasa? Duk inda aka zo maganar gyara ana biyan ka albashi, ana baka allowance, amma ba wannan ne damuwarka ba. Kullum ya za ka yi amfani da kwamitin ka ka cuci ƙasar, ka saci kuɗin da shi ne damuwarka? Mai kishin ƙasa zai yi wannan? Ko ɗan majalisa? Kana sarkin gargajiya ka haɗa kai da bandits a jihar Zamfara. Rahoto bai nuna akwai sarakuna da hakimai da suka haɗa kai da 'yan ta'adda ba? Kana sarkin al'umma, Allah ya ɗaukaka ka, kai da sarkinsu. Kana emir ko kana uban ƙasa, ka haɗa kai da 'yan ta'adda a zo a kashe al'ummarka, a sace su, a ɓoye su, a ba da kuɗi cikin dare a ɗuro maka naka a buhu a kawo maka. Da safe kuma ka zo ka zauna kan karaga, wai kai mai martaba ce. Martabar gidan wa kake da ita? Kana da kishin ƙasa za ka yi wannan? Malamin addini, kana da kishin ƙasa za ka je gaban gwamna ko gaban shugaban ƙasa ka gagara yi masa wa'azi, ka gagara gaya masa gaskiya? Kana malamin addini, talakawan jihar ka nawa suke yi zuwa gaban gwamna? Nawa ne a cikin talakawan jihar ka suke samun damar ganin gwamna? Nawa ne talakawan Najeriya ke samun damar ganin shugaban ƙasa? Nawa ne talakawan Najeriya ke samun damar ganin minista? Nawa a talakawan Najeriya? Akramaka Allahu, kai Allah ya baka wannan damar, ga ka ga gwamna kiri da muzu, ido huɗu, yana kallon ka, kana kallon shi, baka ce masa ji tsoron Allah kan talakawa ba. Kana kishin Najeriya za ka yi wannan? Ai kana kishin Najeriya kan Allah ya sa ka je gaban babban mutum wanda kalmar ka ɗaya in aka yi sa'a ta yi ta'asiri, Allah kada ya san inda za ta ci. Allah ka saka shugaba Bala Lau da alkhairi. Allah ka saka masa da alkhairi. Wallahi mu muka san me ake yi. Kar ku ji an dan muntura a masallaci sai kabbara kuke yi, shugaba ya faɗi gaskiya, shugaba a gaba. Wallahi ba ku san me ake yi ba. Akwai ladabin yi wa shugaba wa'azi a cikin taro. Manhaji ne na Ahlus sunna, shugaba zai dai sauka da kan wannan ladabin ba. Da kun san me ake faɗa an ido huɗu, da wannan ba za ku sa shi cikin lissafi ba. Wallahi gaskiya ake gaya musu. Malamin sunna ya je gaban shugaba sai ya gaya mashi gaskiya. Malamin bid'a ne ko Alhaji bai yawa gaskiya ba zai gaya gwamna gaskiya ba, sai dai kalle shi ya ce to ai dama Allah ya mai da.